Shugaba Donald Trump na Amurka ya kalli ƙawayen Amurka mafi kusanci a tarihi, a cuta, a zalunci, a ƙwace, a duk wani yanayi na rashin gaskiya a duniya, su ne Ingila da Jamus da Faransa da Italiya. Ya kalle su, ya musu kuɗin goro, kuma ya nuna musu zai musu mulkin mallaka. Shugaba Trump ɗin na Amurka daman ya yi barazana akan duk ƙasan da take ƙoƙarin hana shi mallakan yankin Greenland na ƙasar Denmark, to za ta fuskanci mummunan takunkumi, kuma kowace ƙasa ne a duniya. Ya yi wannan maganan a shekaran jiya cewa shine shugaban sa haraji ko ƙaƙaba takunkumi a duniya. Yau ya tabbatar, ya zayyana sunayen ƙasashen gaba ɗaya, ya ce su kiyaye shi, ko dai su goyi bayan ya sami yankin Greenland cikin yanayin da yake so, ko kuma su fuskanci tashin hankali, ko su fuskanci uƙuba, ko su fuskanci matsala a duk yanayin da suka gani. Wato wannan al'amarin ba abin mamaki ba ne, tare da su ake zalunta al'umma, yau ta zo kansu. Wani shawara za ku ba su, ko wani shawara za ku ba mu shi shugaban na Amurka Donald Trump? Kuma amma fa ku sani, duk wannan labaran ba za ku gani ba, kuma ba zai zo muku ba sai kun je kun yi downloading manhajan mu a Play Store. Manhajan Ɗan Shuwa Sub. Ɗan Shuwa Sub data ne mai sauƙi, mai rahusa, data ne mai ƙarko, mai inganci. Babu datan da ya kai datan mu inganci, babu datan da ya kai datan mu ƙarko. Na faɗi wannan kuma mutane da dama sun tabbatar min, dan sun kira ni, sun rubuta min a comment, a message, sun tabbatar min da wannan. Ɗan Shuwa Sub alkhairi ne. Na gode. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi fatali da buƙata ko tsari da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kawo akan shugabancin Gaza. Prime Minister na Isra'ila ya nuna rashin jin daɗin shi da rashin goyon bayan shi ga shugaba Trump ɗin ne a lokacin da Trump ɗin ya sanar da wannan kwamitin da ake ce ma Board of Peace na Gaza, wanda shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai shugabanta. Kuma a bayanin na shugabantan wannan kwamiti ɗin, ita Isra'ila tana magana ba a sa ta ma a ciki ba, kuma ba a tuntuɓe ta ba, ba a nemi shawaranta ba, kuma babu wani abu da ya shafe ta a cikin wannan board ɗin. Sannan Isra'ilan ta ce a cikin ƙasashen da aka sa ko kwamitin da aka sa, akwai irin ƙasashe irin su Turkiyya da irin su Qatar da wasu shugabannin Falasɗinawa wanda bata yadda a sa su a ciki ba. Ta ce musamman ƙasar Turkiyya ƙasa ne da take son ganin bayan Isra'ila, ta yaya za a sa ta a ciki? Sannan kuma a tsarin da shugaba Trump ya kawo, ya ce duk ƙasan da aka sa a ciki za ta ba da dala biliyan 1 na gudanar da gyare-gyare na asibitoci, titina, gine-gine da sauran harkoki a Gaza. Kada ku manta, a yanzu haka Isra'ila ta ci gaba da kashe mutane a yankin Gaza duk da tsagaita wuta da duk wannan babarodo da cuta da ake yi na wannan kwamiti, wanda su Falasɗinawan suna son ganin ƙasashe irin su Qatar da Pakistan da ita Turkiyya a cikin wannan tsarin, amma Isra'ila ba ta so. Yanzu Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya aika ministan harkokin wajen Isra'ila, wato Israel Katz, zai rubuta ma sakataren harkokin wajen Amurka, wato Marco Rubio, takarda ya isar zuwa shugaba Trump akan rashin yardansu da rashin jin daɗinsu. Za mu sa ido mu ga me zai faru. Me wani shawara za ku ba ma Amurka da Isra'ila? Mu haɗa a comment section. Amma fa kafin ku ga wannan saƙon nawa ko wannan bidiyo ɗin, kada ku manta ku je shafin Play Store ku yi downloading ɗin app ɗinmu wanda ko kuma manhajanmu na Ɗan Shuwa Sub. Data ne mai rahusa, Ɗan Shuwa Sub data ne mai ƙarko, Ɗan Shuwa Sub data ne da ake alfahari da shi, saboda ni ma da shi nake amfani. Ɗan Shuwa Sub alkhairi ne. Rundunar sojan Najeriya ta ba da sanarwar kauda ko sheƙe 'yan bindiga masu tarin yawa, wanda wannan lamari ya faru a ƙauyen Kyara da ke gabashin Sokoto, wuraren masarautar Gobir. Sannan kuma ta ce akwai wasu da ta kauda a yankin dajin Fakai da yankin Shinkafi da yankin nan na Sabon Birnin dai.
Ta ce ta samu wannan nasarar ne a lokacin da 'yan bindigan suka je suka ɗibo dukiyoyin al'umma, shanu da awaki da tumaki, suka nufi daji maɓoyansu, inda ta samu bayanai na sirri daga jama'a wanda suka fararake su ta sama da ƙasa, kuma Allah ya ba su nasara, suka kauda su, sama da mutum 100 sun kwanta dama. Ta ce tana ƙara kiran jama'a, duk sanda wani abu ya tashi irin wannan, a shaida musu akan lokaci kuma a ba su haɗin kai, za a ga aiki. Mi ta sojojin Najeriya addu'a. Akwai yayyinmu, akwai ƙannenmu, akwai 'ya'yanmu, akwai kowa namu, 'yan uwanmu, 'yan ƙasa ne, 'yan Najeriya kamar mu. Mi musu addu'a Allah ya ba su nasara akan 'yan bindigan nan. Facebook ba za su bani dama in sa duka hotunan ba saboda dokoki na Facebook da TikTok ba za su bari ba gaskiya, amma dai abin da ya yiwu gashi nan na sa muku. Wato wannan labari ba fa za ku kalle shi ko ya zo muku ba har sai kun je Play Store kun yi downloading manhajar mu na ɗan Shuwa, ku sai data mai rahusa, data mai inganci, data mai ƙarko. Ɗan Shuwa alkhairi ne. Na gode.